Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umma, kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Nasir Usman Abubakar kenan, a wanda ake kira CP on top of social media. Yau dai gani ga ɗan takarar mu na 2027 insha Allahu, ma'ana Mejo Hamza Al-Mustafa. Al'umma, in Allah ya amince, a cikin wannan tattaunawar za mu so mai gida ya ɗan ƙara zaburar da matasa bisa sanin su wane ne su, menene amfanin tsayawarsu a bayan gaskiya. Ma'ana kowa ya riga ya sani, idan matasa muka tsaya a bayan gaskiya, muka tsaya tsayin daka wajen ganin mun tabbatar da gaskiya da adalci, to insha Allah mun hau hanyar da ƙasar mu za ta koma kan hanya madaidaiciya. Yalla bai, bismillah.
Salamu alaikum. Na farko ina maka godiya da wannan tambaya. Na biyu shine ina jan hankalin matasa. Kusan cewa a cikin kashi 100 na masu yawa a Najeriya, matasa ne kashi 70. Kenan ba zaɓen da za a yi a ce ba su matasan ba ne za su yi, maza da mata. Saboda haka idan matasa suka gano ƙarfinsu da darajarsu suka haɗa kai, to su ne za su riƙa naɗa gwamnati. Kada a daina tsoro ko shakka a ce sai abin da wane ya ce, musamman wanda su suka gurɓata jiya, suke kuma a cikin rashin tausayi ƙara cutar Najeriya. A biya kuɗi na jiha, kaga kuɗin ya koma wata ƙasa, sun je sun ajiye, suna sayan gidaje, suna sayan estate, suna sayan gidajen mai, suna ɓoye kuɗi a nan a can, ba tallafawa, ba tausayawa, ba tunani, ba sanin cewa su iyaye ne, matasan nan 'ya'yansu ne, ba wannan tunanin wajen taimaka harkar iliminsu ko kuma samun jari da makamantansu. To ni a wurina a nan, ku matasa ku san cewa maganganu da ilmantar da ku da muke ta yi a duk lokacin da kuka ga muna magana, magana ce ta bincike da muka yi ganin yadda ƙasarmu take da gurɓata da kuma sanin hanyar da za a yi a gyara. Idan ku misali da duk abin da muke faɗa sai ku ce saboda siyasa, a wani kuke nema, to ku nemo wannan wani wanda yake da tausayi a matsayin shi na uba, wanda yake da hangen nesa da tunani da tallafawa da tausayawa da tsoron Allah da zuciya ta rashin tsoro na aikata abin da zai yi wajen tallafawa talaka da ƙasa da ku matasa, na canja Najeriya daga wani alƙibla ta cuta da cutarwa zuwa ga alƙibla ta ceto da cetarwa ga jama'a, saboda mu samu hanya mai ƙarfi mai kyau wanda yake kowane ɗan ƙasa zai iya alfahari da hakan, cewa canji ya samu mai ɗorewa da tsoron Allah. In akwai wani wanda ku kuka samu kuka ga zai ni, ku zo ku ja ni mu je mu goya masa baya don a samu hakan. Damuwa ta fa kwata-kwata shine a ceci Arewa, a ceci Najeriya, a ceci matasa, a canja alƙibla. Ku san cewa Allah ya yi ƙasar ku da arziki, Allah ya yi ku da yawa, kuma Allah ya yi ajiye abin da za a yi amfani da shi a nuna muku daraja da ceto. Talaucin da kake gani a kowane gari, a kowane titi, da gangan ake talauta Najeriya, da gangan ake talauta ku matasa, saboda ku rasa abin da za ku ci. Lokacin da talauci ya yi katutu, sai a ɗauki kwabo a baku ku ta gwagwarmaya a kan titi. Ku ga wanda ya baku kwabon nan tamkar mutumin kirki ne. Ku zauna ku yi tunani dai a cikin ku kuma matasan, ku zaɓo masu gaskiya, masu zuciya, wanda za a samu su ɗare abubuwan wurin takara don su su zo a haɗa kai gaba ɗaya a kafa gwamnati ta masu gaskiya don ceton Najeriya. Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya haɗa kanmu gaba ɗaya. Allah ya sa daga wannan zaɓe da zai zo, Allah Ubangiji ya sa hanya ce ta ci gaba mai ɗorewa akan gaskiya da tsoron Allah take tafe saboda dawo da martaba da darajar Najeriya. Na gode ƙwarai.
Amin, amin. Masha Allah. Matasa, kun ji wannan jan hankali daga bakin ɗan takararmu na 2027 insha Allahu, Mejo Hamza Al-Mustapha. In Allah ya amince, Allah zai riko da hannayenmu, Allah zai taimaki gaskiya, zai dafa mata duk inda ta shiga. Ku sani dai, duk wanda ya ja baya ya ce ba zai bi gaskiya ba, to yana cikin shan wahala. Wanda ya riƙe gaskiya a matsayin makami, to wannan yana cikin cin nasara a cikin rayuwarsa har ya koma ga Allah subhanahu wataala.
Insha Allah.
Dan haka matasa, mu tsaya tsayin daka wajen ganin mun jajirce, mun zaɓo wa kanmu wanda za mu ji daɗi nan gaba da ƙannenmu da 'ya'yanmu da muke sa ran za mu haifa. Wannan shine kiranmu gare ku matasa.